Allah ya kawo mana tsari, kuma ba yanda mun ka iya, ko an shigo mana sai dai mai ta kururuwa, wasu su hito, wasu kuma su ƙi hitowa, amma mai ta roƙon Allah, Allah ka tsare mu. Hakanan ne mu kwana sai kullum cikin fargaba muka kwana, kullum cikin fargaba muka kwana.
A koyaushe daren Allah duk sai na shiga hirgita da tashin hankali saboda yanayin da ni tsinci kaina da wa'yan gama rayuwa. Ana diro mani da niyyar za a tozarta musu rayuwa, ga su yara 'yan mata, ina gudun a halaka mani su.
Masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari matuƙar tada hankali, kuma wanda ya kamata a ce al'ummar mu a shigo a taimaki waɗannan bayan Allah, wanda rayuwar 'ya mace, musamman a mace wadda ƙila ƙarama, rayuwa ce mai matuƙar santsi wadda ya kamata a ce a rinƙa kula da ita har zuwa kaiwa da lokaci da za a aurar da ita. To sai dai kash, su waɗannan bayan Allah, Allah ya jarabce su da rashin samun wanda zai ci gaba da kula da rayuwarsu, gudar tun kafin a haihe ta, ita kuma ta tsakiyar tun tana yar kimanin shekara 6 zuwa 7 Allah ya ma mahaifinsu rasuwa. Wanda wannan wadda ke gefe ita ce an mahaifiyarsu yar kimanin shekara 40, wadda a Ankara mijinta ya rasu ya bar mata waɗannan marayu, wanda tana da ɗan hili ta samu ta gina ɗaki guda da taimako al'ummar unguwa. Wannan ɗakin da muke gani, wanda kwatsam ruwan nan da ake yi, Allah kawo masu ibtila'i, bugun kwanon gaba ɗaya ya tashi kamar yadda kuke gani, ya faɗi, ya faɗa tsakiyar gidan. Wanda asali ma ko ginin, duk wanda ya kalle shi ya san gini ne wanda an kai kawai karo karo an ka yi, domin ba gini ba ne wanda an ka yi shi ƙila da abubuwa masu inganci. Haka kwanon da an ka rufe ɗakin, tsoffin kwanuna ne an ka haɗa an ka samu an ka yi a wannan ɗaki, wanda suna cikin masiha da tashin hankali, wanda yanzu haka wannan gida da suke ciki buɗe yake ta ko'ina kamar hanya ce. A irin waɗannan mata a ce suna kwana a cikin ɗaki wanda ko ƙofa bai da shiya, inda suke gewayawa sai sun samu sun rarriƙa sannan su taimaki juna, mutum ya yi wanka ko kuma ƙila ya juya bayan gari. A sake yake, babu hanya, wanda a yanayin da muke ciki mace bata ma kai kanta ba, wai mace bata ma nemi, ko in ce ta suturta kanta, ta nemi wuri ta ɓoye kanta, amma nema aka yi lalata da ita. To uwa uba a yi maganar cewa ƙila wanda bata samu wurin da za ta iya suturta kanta ba. Wannan bayan Allah ga halin da sun ka faɗa. Yanzu haka cikin wannan akurkin kaji ciki suka rayuwa. Tun shekaran jiya da ma wannan matsala ta faɗa musu. Wanda haka al'umma wannan unguwa sun ka gani, sun ka kira mu domin mu yi wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna muku kukan taimake su, to ku taimaka domin ceto rayuwar waɗannan marayu ta hanyar rufe masu wannan ɗaki ƙwara ɗaya tilo da sun ka mallaka. Kwanon dai ɗakin gaba ɗaya ya tashi aiki za mu ce, tunda dama tsohon kwano ne, yanzu kuma ya faɗo ya lalace. Haka zalika katakon da an ka sama ɗakin shi ma ya lalace, kasancewar katakon tsohon katako ne kuma ya faɗo, bai yiwuwa a mai da shi ya. Mu taimaka masu domin samu a rufe masu wannan ɗaki guda. Sannan mu samu don Allah a ɗan ja masu ‘yar katanga da za ta rufe su, ta katange gidan nasu da shigowar al'umma. Wanda yanzu haka muna cikin wannan bidiyon, wallahi wata baiwar Allah ta nan ta gitto abu ya koma kamar hanya wadda mutane ke bi. Haka zalika mu taimaka masu domin wannan ƙofa ta ƙofar gidan a samu a ɗan yi ginin da zai kai tsawon da mutum bai iya durowa, sannan a sa masu a ɗan gambu ta yadda ba ya shigowa, suna ɗaurewa duk lokacin da suka so, su kulle lokacin da suka so. Wannan shine babban abin da suke buƙata. Al'umma, don Allah mu taimaka don ceto waɗannan marayu daga wannan yanayi da suke ciki. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da mahaifiyarsu, ko in ce da ita wannan babbar 'ya tata da kuma mahaifiyarsu, akan halin masihar da suke ciki kafin wannan ibtila'in faɗa masu na ɓata gari da ke shigo masu gidaje da kuma yunƙurin da al'umma ɓata gari ke yi domin ganin cewa sun lalata rayuwar waɗannan yara, waɗanda da a ce gidan lahiya lau yake, babu wani wanda zai iya shigowa gidan, balantana ma har ya yi ƙoƙarin ya lalata musu rayuwa. Mu taimaka musu. Ga cikakken zantawar da mun kai tare da su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayin Allah, kai tsaye zai iya zuwa nan unguwar Janyau ta Gabas, bayan a ko in ce kusa ga masallacin 'yan ɗariƙa da ke nan tsakiyar Janyau ta Gabas. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani a kansu, zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: 080 69 80 74 96. Ga wanda ke nesa yana so ya taimaki waɗannan marayu ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an gina masu, an gyara masu wannan gida nasu, ko da naira guda mutum yake da ita, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin First Bank, mai lambobi kamar haka: 2045281721, bankin First Bank ne, sunansa shine Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon a taimaka masu. Ga cikakkiyar zantawar da mun kai da ita wannan yarinya da kuma mahaifiyarta akan halin tashin hankalin da suke ciki sanadiyar a wannan muhalli da ba su da shi. Ya mu taimaka ga rayuwar waɗannan bayin Allah a ta lalace. Allah ba mu ikon taimaka musu.
Maryam Muhammad.
Shekarun ki nawa?
20.
Ya kuke da wannan baiwar Allah?
Mahaifiyarmu ce.
Wannan fa?
Ƙaunata ce.
Ina mahaifinku?
Ya rasu.
Kin san shi ko kafin ya rasu?
Na san shi, amma gaskiya ban da wayo sosai.
Ya kuka rayuwa cikin wannan gida?
Gaskiya muna rayuwa dai cikin dai bayan da mun kaso ba, saboda mahaifiyarmu tana iya ƙoƙari, tana iya da za ta yi ta biɗo mana abin da mun ci, kuma sannan ne muna rayuwa dai ga dai muna ba sai dai kawai mu gode ma Allah, amma dai muna son a taimaka mana.
Yanzu kafin mu kai ga kuna son a taimaka muku, a wannan gida naku, ya kuke rayuwa ciki ne kafin ya samu wannan matsala?
Haka nan muka rayuwa cikin ne saboda ba mu da inda ya yi mana shiya.
Ga toilet ɗinku na gan shi ga ya buɗe shi ma. Ya kuke wurin zagayawa?
Haka nan ne yanda ka ga mahaifiyarmu ta ce maka, haka nan muka yi. In wanga ya hito, wanga sai ya riƙa ma wanga, haka nan muka ta yi kullum kullum, haka nan muka ta yi bayan da za mu yi.
To ga kuma ɗakin, ko in ce ƙofar gidan buɗe, da daddare ba ku jin wani tsoro ko kuma fuskantar wani ƙalubale?
Gaskiya muna ji, amma sai dai kawai mu danne mai addu'a Allah ya kawo mana tsari. Kuma ba yanda mun ka iya, ko an shigo mana sai dai mai ta kururuwa, wasu su hito wasu kuma su ƙi hitowa. Amma mai ta roƙon Allah, Allah ka tsare mu. Haka nan ne mu kwana sai kullum cikin fargaba muka kwana, kullum cikin fargaba muka kwana.
To gashi yanzu kuma ɗakin da kuka ɗan kwana ciki ya kware gabaki ɗaya.
Haka nan.
Radda ya kware, ya kunka kwana?
Gaskiya mun kwana mun yi kuka, ba yadda za mu yi, bayan da mun ka iya. Dole mun ka yi hankuri mun ka dawo nan, kuma kowanga in zuba ya kai da ruwa.
A jiya da an kai ruwa, ya kun ka kwana cikin wannan wuri?
Gaskiya to zanne dai gaskiya mun ka kwana, ba wanda ya runtsa cikin mu.
Yanzu ya kika jin rayuwarku?
To, dai muna roƙo da Allah a taimaka mana, a taimaka mana a ɗan gyara mana gidan da Allah dai.
Yanzu da mi da mi shi wannan gidan naku yake fama da shi ya?
To, muna fama da abubuwa kala-kala.
Kamar da mi da mi?
Ga dai toilet dai ba mu da shi na ƙwarai. Kuma sannan ne ga hanyoyin ko ina buɗe. Sannan kuma ga ɗakin kwana ba mu da shi ya.
To wace unguwa kuke a cikin garin Gusau wanda idan mutum ya gani wannan bidiyo zai iya zuwa kai tsaye ya taimaka muku domin ganin cewa an An cece ku?
Janyau ta Gabas, wurin masallacin Juma'a.
To wani kira za ki yi da duk wanda ya ga wannan bidiyon na a shigo dan Allah a taimaka muku domin ganin cewa
Ina kira da dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ya taimaka mana, ya dubi halin da muke ciki, ya taimaka mana, ya taimaka ma rayuwarmu, ya tausaya mana.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Aisha Abdullahi.
A shekarun kina?
40.
Waɗannan yara ya kuke da su ba?
Wayannan yara ɗiyana ne.
Ina mahaifinsu?
Babansu rasuwa ya yi.
Tun yaushe?
Shekara 14 ina tare da su.
Kenan nan tun ma cikinsu suna yan ƙanana?
Tun suna 'yan ƙanana. Tun suna 'yan ƙanana. Wannan gudan ma tana cikin ciki ya rasu. Haka nake tare da su.
Ga kuna isko ku cikin a wannan keji. Mi an matsayi ne yanzu nan gare ku?
Wannan keji muna cikin shi ne a lalura da ba mu da ɗakin da za mu kwana.
Shi a daga gidan kuma na ga da faɗi.
Ba mu da abin da za mu gyara shi saboda.
Me ya faru kun ka dawo nan ciki?
Abin da ya samu ka dawo, ɓanna ruwa suka tada mu. Iska ya taso, ba mu da inda za mu shiga, sai muka shigo wannan kejin. Iska ya kware kwanan gaba ɗaya. Mun shiga cikin halin ha'ula'u ni da yarana. Muka kwana zaune ni da su.
To kamar na ga gidan ma kusan ko ina buɗe yake. Ya yanayin gidan yake dama?
Dama yanayin gidan haka nan yake tun ina tare da su suna 'yan ƙanana. Muna ta neman ya za a taimaka mana a yi mani ɗaki da ni da wannan marayu. Na yi na yi ban samu ba. Muka dawo muka zo aka je masallatai aka yi min wannan ɗakin. Da an kai mashi sai gashi yanzu ruwa ya tada ni. Ba ni da inda zan zauna kuma ba ni da abin da za ni in yi ɗakin ga. Ga yaran ga ba ni da abin da ma zan ba su su ci balle in yi ɗakin da zan zaunawa.
Na diba daga gabas da wai daga yamma a gidan kamar ma kara ne kun kasa, kuma ko karan kusan buɗe suke, ga toilet ɗinku kusan buɗe, kusan daga waje kusan ana hango ku. Ba ku fuskanta wani ƙalubale tun kayan haka auren?
Muna fuskantar da ƙalubalen da toilet ma in za su kewayawa yaran nan sai mun riƙa ƙyallaye, na riƙa ƙyalle in wani ya hito wani ya shiga. Akan wannan hali mun yi nema, mun yi nema, na rasa yanda za ni, inda ma za su gewayawa su tsugunna babu. Sai na riƙa ƙyalle, mun riƙa mun riƙa, sannan guda ya je in yi guda ya hito guda ya shi. Haka nake tare da waɗannan yara.
Ga kuma ƙofar gidan na gani buɗe take, kuma ginin ma bai ma kai tsawo ba.
Ƙofar gida
Ba ku fuskanta wani ƙalubale na wurin ƙila ko da daddare ko a haka?
Ƙalubale muna fuskanta koyaushe. Ina kuwa maƙwabta suna kawo mani ɗauki saboda koyaushe miyagu na isko don su tarwatsa ni da waɗannan marayun Allah. Ana buge man gambu, ana buge man ta taga, ana duro mani da a duro ma waɗannan marayu a tozarta musu rayuwa. A koyaushe daren Allah duk sai na shiga hirgita da tashin hankali saboda yanayin da na tsinci kaina da waɗannan marayu. Ana duro mani da niyyar za a tozarta musu rayuwa, ga su yara 'yan mata, ina gudun a halaka mani su. Ina nema a taimake ni, a taimaka ma marayun Allah, a suturta min wannan wuri. Waɗanga miyagu su bar isko suna hirgita da ni da waɗanga marayu.
Yanzu ya matsayin wannan ɗaki na kawai kyawun wanda ya kware?
Wannan ɗaki dai ga nan tun da ya kware. Wannan ɗaki ga nan tun da ya kware, kayan ne muke ta hidda tun jiya. Muna nan ne zaune cikin wanga ƙaramin ɗaki. Wannan ƙaramin ɗaki shi ma ya tsage yana zubar da ruwa. Ko jiya haka nan muka kwana zaune. Yanzu ma muna tunanin ya za mu yi, ya za mu yi, saboda ba mu da wurin da za mu kwana kuma ba ni da ƙarfin da za biyan ɗaki. Tunda ina lalura wa'annan marayu, ba ni da kuɗin da zan biyan ɗakin haya. Ina roƙo ga al'umma Annabi su taimaka mani, su taimaki marayun Allah, su suturta su, Su tuturta mun marayun ga.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.